Bismillahir Rahmanir Rahim ba ɗaya bane. Babi na 19. To masu saurari, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Ruki ta ce gani nan zuwa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Afiya kuwa fat ɗin Lili ta wuce. A nan ta samu Sakina suka shiga hira sosai. Lili ta ce, "Afiya, wai dan Allah da gaske uwa ce ta kashe yayarta?" Afiya ta ce sosai. Ko magani ta saka mata abinci a cikin abinci. Bayan ta ci shine ta kama hanyar komawa gida. Na maganin ya fara aiki ta yi hatsari ta mutu. Saboda ko da ba ta yi hatsari ba, maganin ya gama aiki a jikinta, mutuwa za ta yi. Kuma akan kuɗin uwa ta yi mata haka. Sultan ne ya ba su haka. Sultan ne ya ba su kuɗaɗen ƙasar waje. Shine yayin ta karɓe kuɗin da ƙyar ta ba uwa ni rafa biya. Shine Hajiya Ruki ta zuga ta suka je wurin boka. Ya ba su magani. Yanzu ni babban tashin hankali na shine sun saka boka ya kwantar da cikin Suhana. Gashi ba mu san halin da take ciki ba, ba mu san inda za mu ganta ba, har mu taimaka mata, saboda za ta iya mutuwa fa. Kuka Sakinar ta fashe da shi, ita da Lili suka ce, wannan masifar da me ta kama? Ke Afiya, waye ya gaya miki wannan magana? Afiya ta ce sirri ne, na yi alkawarin ba zan gaya wa kowa ba, sai lokacin hakan ya yi. Saboda haka yanzu abin da ya fi dacewa, mu dage da addu'a sosai. Insha Allah, Hana za ta samu sauƙi, Allah zai bayyana ta duk inda take. Lili ta ce ina da wata shawara. Kafin su kai ga aikata haka, me zai hana mu raina musu hankali? Sakina ita ce a matsayin Sahana, saboda ba su san komai ba. Sultan ya yi tafiya yau zuwa Dubai. Zuwa gobe mu fita da Sakina zuwa hospital. Jini na zuba a jikinta. Mu je can gida mu zauna. Inda yamma ta yi, mu dawo da ita. Akan cikin jikinta ya mutu, magani aka bata ta haife shi. Kin ga za su dakatar da boka akan aikin da suka saka shi, saboda abin da suke nema ya samu. Kin ga Sahana za ta tsira daga sharrin su. Sai mu mayar da hankali wurin addu'a. Duk inda take Allah ya bayyana ta. Insha Allah an jima zan yi istikara, saboda Allah ya nuna mana halin da take ciki. Idan hannu na gari ta faɗa. Afiya ta ce gaskiya Laila kanki na ja. Wannan shawara ta yi. Yanzu ina za mu samu jinin da za mu yi amfani da shi? Lili ta ce kamar za mu kira ya siyo mana hospital, ko a ɗebi nashi ko rabin gora ne ya kawo mana shi yau, mu saka shi cikin firij. Sakina ta ce yawwa, ni ko na san irin acting ɗin da zan yi. Gobe ku zuba ido kawai ku yi kallo. Lili ta ce shikenan ba komai. Allah ya kai mu gobe lafiya, ya ba mu nasara. Suka amsa da amin. Sakina ta wuce faɗinsu. Da mamaki fa a ranta, yanzu shine Sultan zai bar ƙasa ko ya sanar da ita ta yi mai addu'a. Amma ba komai, Allah ya dawo da shi lafiya. Hajiya Ruki ta zuwa Hajiya uwa ta ce ƙawata, akwai matsala fa. Wallahi wannan shedaniyar yarinyar ta san komai akan mutuwar yaya. Bayan na saka daɗin Sultan ya sake ta kwana 3 fa yau ta dawo gidan nan tare da shi. Na tare ta da rashin mutunci, shine take sanar da ni abin da na aikata, har take yi min barazana. Idan ban shiga hankali na ba za ta tona min asiri. Salati Ruki ta yi, fuskar tana bayyanar da mamakin tsoro ta ce, kai ƙawata, wai da gaske ne wannan magana? Ni fa na tsorata. Allah ina tsoron zama gidan yari. Please, bayan ni waye ya san da wannan shiri? Don wallahi idan bamu gano ba, muka salwantar da shi, to ba za mu koma samun bacci mai daɗi ba, ki tunani. Uwan ta ce wallahi Ruki, bayan ke babu wanda na gayawa. Kin san fa duk ƙawayena ba zuwa suke gidan nan ba, idan ba wata gida ma ake yi ba. Zance ma irin wannan boka ko malamai bai taɓa haɗa ni da su ba, saboda tsaro. Yanzu mu yi mafita. Gaskiya mu kawar da Afiya kawai. Uwan ta faɗa, Ruki ta ce gaskiya haka ya dace, dan ba zan yarda na je gidan yari ba, duk da na san ba zan yi shekara can ba. Ke da za a yi miki ɗaurin rai da rai ko a raya ta yake? Amma dai dole na ɗau mataki. Yanzu daga nan wurin Malam Raba zan wuce, ya saka aljanu su kashe mana ita ko dafe mata baki. Ba za ta kuma tada wannan magana ba har abada. Ajiyar zuciya uwan ta sauke kana ta ce, shi yasa nake masifar son ki ƙawata. Jira ni ina zuwa. Bedroom ta shiga ta ɗauko rafar daloli guda biyu ta ba Hajiya Ruki ta ce ga wannan. Idan aiki ya yi kyau zan ƙara miki wasu. Wata uwar guda Ruki ta yi kana ta ce, kyau da ke ta wajena. Ke ma kin ce wani abu.
Kin zama ƙadangaren bakin tulu. Kin hana shiga, kin hana fita. Uwar gidan gwamna, Gimbiya First Lady. Kin ci dubu sai ceto. Allah dai ya ja zamanin ki, Hajiya Uwani mai tawatsi. Ki yi taki, ki yi ta waninki. Rausa yadda kai Uwani ta yi tana jin wani girman kai na ƙara hawanta. Ta ce, "Godiya nake ƙawata, yanzu sai na ji daga gare ki." Suka yi sallama, Ruki ta fito ran fes. Yau ta riƙe dala mallakin kanta, bata zarce ko ina ba sai gidan malam. Ta sanar da shi abin da suke so, dan yayi bugun ƙasa da wasu abubuwa na tsibbu. Ya ce gaskiya ba za ta mutu ba, sai dai a rufe mata baki. Ba za ta kuma wannan magana ba har abada. Amma fa idan wani ya san da zancen nan, duk ranar da ya tayar mata da shi, to za a samu matsala. Ruki ta ce, "Malam, mun yadda, babu wanda ta gaya wa." Ta ajiye mai 100,000 ta wuce gida. Tun a hanya ta kira Hajiya Uwani ta sanar da ita komai. Sai lokacin suka samu nutsuwa. Uwani ta ce, "Mu je zuwa da sannu, sai na kawar da ku a cikin gidan nan kamar yadda na kawar da matarsa da farko. Haka kuma za ku fita." Lili ta kira Kamal ya zo ya kawo musu jinin. Washe gari da safe Lili da Afiya suka shiga fat ɗin Sultan. Suka ba wa Sakina jinin suka fito. Akan bayan minti 10 za su dawo. Bayan sun fita, Sakina ta jiƙa gabanta da jinin. Ta zuba wani har kan bed da ƙofar bathroom. Kana ta zauna a ƙasa tana saka ihu tare da dafe cikinta. "Wayyo Allah na, na shiga uku. Wayyo cikina, zan mutu. Please help me. Wayyo umma na, mutuwa zan yi. Babu wanda zai taimaka min ne? O ni Suhana, na shiga uku. Zan mutu ni da yaron cikina." Farida kuwa cikin bacci ta rinka jin ihun Sakinar da nishi kamar ba za ta fito ba. Wata zuciyar ta ce ya kamata ki je ki ga abin da ke faruwa. Maybe aikin boka ya fara kama ta. Fitowa ta kai tsaye bedroom ɗin ta shiga, kwance ta ganta cikin jini. Dafa da ciki, sai lumfashi take saukewa. A wala Farida ta yi wa dariya. A wahale Farida ta yi wata dariya ta ce, "Ai wallahi yau anan zaki mutu, babu wanda zai taimaka miki. Anan zaki mutu har ɗan cikinki. Kin ga dama mun ce matar Sultan. Kin ga dama ni ce matar Sultan ta farko. Dole ni zan fara haifa mai ɗa a gidan nan." Ta juya ta bar bedroom ɗin, ta shige kicin. Mintuna 10 na cika su Afiya suka shigo falon da sallama. Amma shiru, motsi suka ji a kicin suka shiga, suna kiran su Hana. Girki ake yi tun da safe. Ganin Farida a tsaye ne yasa suka juya zuwa bedroom ɗinta. Da shigar su suka saka ihu. "Wayyo Allah Suhana, me zamu gani haka? Me ya same ki?" Lili ta ce, "Afiya, ki taimaka mu ɗauke ta. Kamar fa ta suma. Ga kan yaro kamar zai fito, maybe ma ya mutu." Haka suka ɗauke Sakina cikin jini suka fita zuwa wurin mota. Afiya ta ɗauki key ɗin mota suka fita. Hajiya Uwa ta hango su, ko da ta ƙaraso sun bar wurin, da gudu suka fita da mota. Farida kuwa duk abin da suke faɗi tana jin su. Suna fita ita ma ta fito za ta je wurin Uwani. A hanya suka haɗu, Uwani ta ce, "Farida, me yake faruwa ne? Wace ce suka fita da ita har jini na ɗiga a jikinta?" Dariya Farida ta yi kafin ta sanarwa da Uwani halin da ta ga Suhana. Har maganar da su Afiya na faɗa kan yaro ya fara fitowa. Suhana ta suma kamar yaron ya mutu. Wata shewa Uwani ta yi kana ta ce, "Shikenan, abin da muke so ya faru. Yaron ya mutu, kowa ya huta. Zance a kwantar da ciki ya ƙare. Bar na kira malam ya fasa aiki." Haka suka shiga murna da jin daɗi kamar waɗanda aka yi wa albishir da gidan aljanna. Ranar haka suka wuni, duk da ma'aikatan gidan sun fahimci suna cikin jin daɗi. Kwana ɗaya da rasuwar da aka yi musu, amma har sun manta. Rayuwa kenan, wanda ya mutu shi ya mutu, sai wanda ya san darajarka da amfaninka shine kawai zai yi jajen rashinka. Amma yanzu kana mutuwa tun kafin a kai ka gidanka na gaskiya, mutane za su fara fito da wasu abubuwa da ba su kamata ba. Allah ya sa mu dace, ya yi mana ƙarshe mai kyau. Safiya ko suna fita Sakina ta mayar da numfashi da ta ɗauke, suka kwashe da dariya. Afiya ta ce, "Kai gaskiya Sakina yar drama ce ke. Wannan acting haka kamar a fim ɗin Indiya. Gaskiya ke gwarzuwa ce." Sakina ta ce, "Ai na gaya muku zan ba ku mamaki." Lili ta ce, "Gashi kuwa mun gani. Kin yi ƙoƙari sosai." Unguwar Kwasai suka nufa, suna isa gate ɗin gidan Afiya ta danna hon. Mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. Bayan sun fito sun shiga ciki. Afiya ta saka mai gadi ya wanke mata motar. Sakina ta haɗa ruwa ta yi wanka. Afiya ta bata kaya ta shirya. Kicin suka shiga, kowa ya dafa abin da yake so. Ba su dawo gidan ba sai dare.
Sakinat ko fat ɗin Lili ta kwana. Da safe Afiya ta saka mai aikinta ta gyara bedroom ɗin Sakinat tas, sannan ta koma ciki. Lili, ki kawo mata abinci saboda mararta da ke ciwo, saboda lokacin al'adarta yayi. Gaba ɗaya fuskarta da ƙafafuwanta sun kumbura kamar mai jego. Hakan ya ƙara tabbatar wa uwan da Farida yaron ya mutu, saboda Farida na bedroom ta ji Silin na zancen yaron ya sha wahala shi yasa ya mutu, saboda Sana ta suma akan zafin naƙuda. Shine ta sanar da uwan da gaske yaron baya raye. Uwan ta ce yanzu abin da za mu mayar da hankali a kai shine yadda za mu fitar da ita gidan nan ko ta halin ƙaƙa, saboda zamanta a gidan ba shi da amfani, za ta takura musu ne. Farida ta ce haka ne Momi, yanzu me ya kamata a yi mata? Ta ce mu jira dawowar Sultan, zan gaya ma dadan sai sanar da shi. Sahana magani ta sha ta kashe mai yaron da ke cikinta akan kishi. Kin samu ciki, kin ga yadda Sultan ke masifar yara, dole ya rabu da ita. Da wannan shawara suka rabu. Shi kuwa Sultan yana da bayyana huta abinsa, zama Najeriya ne ya ishe shi baki ɗaya. Kano ɓangaren Hajiya Luba kuwa an tsare ta gidan yari. Alhaji Ahmad kuwa babu ranar da baya fita wurin yawon neman 'ya'yansa. Wata rana da yamma ya dawo gidan Hajiya Kulwa. Hajiya Kulwa na bedroom tana waya, bata san da shigowarsa ba. Tana faɗin, ai wallahi yana nan sai faman zaga gari yake kamar wani maye, bai san shi da ganin yaransa ba har abada. Na saka malam ya yi musu magani, kowace ta kama gabanta. Babu wacce ta san inda 'yar uwarta take. Luba kuwa tana gidan yari, wai barazana take min. Ita ce ta saka Ahmad ya aure ni akan ta cimma burinta na mallakar dukiyarsa da ta matarsa da ta yaranta. Shine dalilin da yasa ta ce a haɗa aurenta da 'yarsa. Na tambaye ta me nawa kasan, shine take gaya min ba za ta bani komai ba. Ai ta gaya min komai, ɗan uwanta ya aure ni. Saboda haka na yagi rabona kafin ya mutu, dukiya ta koma hannunta. Ki fa abin da na gwada mata nima ban da mutunci, da yanzu ta kashe sa. Ni ce na hana saboda ina son sa har yanzu. Ita fa shiga tsakaninsa da matarsa. Ai wallahi so na yi alƙali ya sa a gana mata azaba. Alhaji Ahmad kuwa wani jiri ya ji yana neman kada shi. A hankali ya bar ƙofar ɗakin ya koma falo ya kwanta saboda kansa da ke masifar ciwo. Har wani juyi yake jin ana yi da shi. Dama ashe ba za ta iya cutar da shi da iyalinsa akan dukiya. Lallai rayuwa ba tabbas, dan adam ba abin yadda ba ne. Babu abin da take nuna mai irin za ta iya yin komai a kansa da 'ya'yansa. Ashe ita ce za ta cutar da shi. Yau ina ma a ce Binta ce ta ji wannan maganganu. Da ya ji wataƙila da ta yafe mai zunubin da ya aikata mata. Ashe ita ta fahimci komai, shine take ƙoƙarin ankarar da shi, amma ya kasa fahimtar ta. Ƙarshe ya sake ta bayan ya san a dalilinsa ta rabu da ɗan uwanta. Ta zaɓe shi, ta yadda da shi, amma ya watsa mata ƙasa a ido lokacin da take tsananin buƙatarsa. Hajiya Kulwa tana gama wayar ta fito kwance ta gansa. Sai da ƙirjinta ya buga, tana fatan Allah ya sa bai ji abin da take faɗa ba. Kusa da shi ta je tana faɗin, Alhaji har ma ka dawo? Fatan ka dawo lafiya. Kaina ke ciwo. Ya bata amsa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta ce bara na kama magani. Ta bar falon. Bangaren Hajiya Binta suna zaune falo ita da matar yayanta ta ce, Anti, dan kin gaya min ina Zainab take aure. Ta ce Fatima babu wanda ya san inda take a halin yanzu. Saboda bayan kin yi aure wanda kika fasa aure yayanku ya bashi Zainab. Tunda ya sanar da ita, ta gaya mai akwai wanda take so, saboda haka ya bar magana. Amma ya nuna hakan ba zai yiwu ba, dole sai na aure shi. Cikin dare ta kwashe takardun dukiyarta gaba ɗaya, ta bar gidan, babu inda ba a je neman ta ba. Amma shiru, sai bayan wata 3 muka samu labarin ta yi aure da saurayin da suke soyayya. Sun zo har gidan nan, amma abban Asif ya yi mata korar kare, ita da mijinta. Tun daga wannan lokaci ba mu kuma ganin ta ko labarin ta ba, har zuwa wannan lokaci babu wanda ya san inda take. Dama wanda ta aura ba ɗan garin nan ba ne, aiki ne ya kawo shi, kuma ya ajiye aikin sun bar garin Kaduna. Kuka Binta ke yi sosai ta ce yaya na da zuciya da taurin kai, bai kamata ya yi wa Zainab haka ba. Yaya na da zuciya da taurin kai, bai kamata ya yi wa Zainab haka ba, saboda tun farko ya san tana da saurayi. Wannan laifinsa ne, saboda ba a auren dole, haram ne ko a musulunci. Amma ta ya zai nace sai ya aura mata wanda ba ta so? Shi ba auren dole aka yi masa ba.
Ai gashi yanzu babu wanda ya san inda take. Na san yanzu haka ta sami yaranta. Wasu har sun yi aure. Allah sarki ƙanwata. Allah ya dawo min da ke duk inda kike. Ki zo ki ga takwararki, halin ku ɗaya da ita. An ta ce amin ya Allah. Ɓangaren Hajiya Uwa ne. Washe gari. Ranar Lili ce da kwana, saboda haka bayan ta kammala duk abin da ya kamata. Wanka suka yi ita da Afiya, suka shirya cikin wasu arnayen kaya. Suka fito zuwa faɗin Daddy. A hanya suka haɗu da Uwa na ta fito daga ciki. Ita ma sanye take da riga da siket na 'yan kanti. Idan ka ganta zaka rantse da Allah irin kabilan nan ne masu tallan biredi. Kallon juna suka yi, kana suka kwashe da dariya. Afiya ta ci kai Lili. Kin ga yacce kika zama kamar wata jaka? Suka kwashe da wata dariya. Uwani ta ce iyayenku ne jakai karuwan banza. Na fi ƙarfin ku wallahi. Yan iska, duk sai kun yi nadama akan auren min miji da kuka yi. Lili ta ce ke uwa ni ki shiga taitayinki. Mu ba tsaran ki ba ne. Kina son mijinki amma kika kasa tsayawa ki kula da shi. Ki mai duk abin da namiji ke buƙata a wurin matarsa. Banda yawon malamai da bokaye, me kika iya? Ni ta na tabbatar da asiri kika aure sa. Don wallahi yana cikin hayyacinsa ba zai taɓa kwaso mace kamar ke ba, mai kama da jakai. Afiya ta ce ke ma dai kya faɗa. Kullum ga ta nan da gaje da gaje. Bambancinta da yan aikin gidan nan kaɗan ne. Kutumar uba, uwarki ce mai kama da yan aiki, shegu karuwai yan gidan bariki. Wallahi a wulaƙance rayuwarku za ta ƙare. Duk abin da na yi alhamdulillah ban buɗe wani ƙato gindina ya ci ba. Amma ko mazan da suka yi sukuwa akan ku yawa ne da su. Ba za su taɓa ƙirguwa ba. Kun ga ai ba za a taɓa haɗa mu ba. Ta wuce ta bar su Afiya tsaye, maganar ta yi musu ciwo. Haka suka shiga fat ɗin da sallama. Assalamu alaikum. Daddy ya amsa yana zaune kan kujera da kwamfuta a gabansa. Tana aiki. Suka ce yallaɓai, barka da hutawa. Ya ce yauwa my babies. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.